Sanadin so ke taɓan zuciya.
Amma gaskiya an kika yi haka baki ma Habib adalci ba, baki ma dakta mutunci ba. Dakta ya soki da amana, ya soki da gaskiya, ya tarare ki, ya baki dukkan kulawa, ya baki duk abin da yake nema a duniya. Me yasa zaki saka mai da wannan abin?
Ita soyayya makauniya ce. Ba ta ji ba ta gani. Duk masoyin da yake son masoyin shi na gaskiya, idan ya tafi baya waiwaye, baya jin kira, ko kwatanta masa hanya ake baya ji. Wannan wanda yake so shi din da ne abin nan rayuwar shi. Ni kai ne abin nan rayuwata ba shi ba. Kai nake so ba shi ba. Ban taɓa son wani ɗa namiji a duniya ba wanda ya kai ka, ban taɓa jin shi ba cikin rayuwata. Ni kai nake so. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aunty.
Wane ne?
Waye? Jira mana. Ina zuwa, ina zuwa.
Damuwa ta yau na samar wa zuciya.
Aunty?
Gashi na samu haka.
Na'am.
Zuciya ta kulle yau min tana kwalla.
Ina ta buga tun ɗazu, lafiya? Lafiya ƙalau, har kin dawo kenan.
Na dawo. Wallahi na gaji.
To sannan da dawowa. Wani magana ne za mu yi da kai? Yanzu kuma? To yanzu kai na da ciwo, na riga da na sha magani. Ki bari idan na ɗan kwanta na tashi zan iske ki sai mu magana.
Ayya, to sorry. Allah ya bada lafiya.
Sai kin fito.
Ki taɓan zuciya.
Me ya faru haka na ga duk ka tada hankalinka, duk ka tsorata?
Wa za ya fidda ni yau na tsinduma ya zamo.
Dan girman Allah ki taimaka min, dan Allah. Dan Allah ki taimaka min.
Wace hanya zan iya taimakon ka?
Na farko ina son Husna, ina ƙaunanta, amma na rasa yadda zan yi. Husna wahala take bani, har yanzu ta ƙi fahimta ta.
Ba za ta taɓa fahimtar ka ba. Husna ba za ta taɓa son ka ba domin ni kaɗai nake son ka. Saboda na riga na ɗora Husna saman keken da ba za ta taɓa juyowa ba.
Sanadin so ke taɓan zuciya.
Malama Husna.
Na'am, ya Abdul.
Allah sarki, chatin kike kenan.
Wallahi.
Sannan ki da huta.
Kai ma sannu.
Bari in ɗan shiga ciki.
Damuwa ta yau na samar wa zuciya muradinta. Gashi na samu haka zuciya ta kulle yau min tana kwalla sanadin so sannadin.
Abdul, tun da ta shigo.
Wallahi gaba ɗaya ni na rasa ta yadda zan ma bayani ne, ban san na rasa zama dai ta ina zan fara wallahi.
Akwai magana kenan.
Wallahi sosai, ita ta kawo ni ma.
Ai magana duk yadda take fito da ita ake yi. Bari tsakanina da kai babu shamaki. Za ka iya gaya min duk abin da ke damun ka.
Eh, gaskiya ne, wallahi Allah ya jarabce ni da son Husna ne sosai, ina mugun santa. Yarinya tana da natsuwa, tana da hankali, tana da tunani, sannan kuma ga ilimi ga tarbiyya. Na daɗe ina santa, na daɗe ina tunaninta a cikin raina, amma na rasa yadda zan yi in gaya mata. Wallahi tallahi ina santa sosai. To kuma ban sai da zan tunkare ta in gaya mata ba, shine na biyo ta hannunka, ko kai zaka same ta ka gaya mata, ƙila za ta fi jin maganarka ko za ta amshi ƙoƙon barana na soyayya.
Gaskiya ne, na ji daɗin wannan al'amari. To amma shi so ba a ɓoye shi duk yanda yake. Musamman ga ɗa namiji. Ita mace za ta iya ɓoye so, ko da zai kashe ta, ba za ta bayyana ba. To amma tun da kai namiji ne, ya fi dacewa da ka bayyana mata. Duk da dai ni ba zan iya tararta in gaya mata ba, kai kamata ka gaya mata.
Kana nufin in je da kai an gaya mata?
Zai fi, na ji daɗin bayyana hakan da kai mu. Duk da dai ni ba ni ne zan tunkare ta in gaya mata kana son ta ba. Bayyana soyayya sai tsakanin masoyi da masoyiya.
Gaskiya ne. Wannan maganan da kai ta gaskiya ne. To amma ni sai nake ganin kamar in na gaya mata za ta iya ko ta min wulaƙanci ko ta ƙi amsan soyayya ta.
Sai nake ganin kamar kai in ka gaya mata ɗin za ta fi yadda da kai.
Gaya mata da za ka yi ya fi muhimmanci akan in gaya mata. Tana gani na da mutunci da daraja sosai, ko da babu san a zuciyarta za ta iya cewa tana so, za ta iya amincewa. To amma kai tsakaninka da ita za ka iya fahimtar dukkanin al'amarin da ke tafiya, akwai su ko babu su.
Eh to wannan maganin ma da kai kai. Saboda a sanadin son Husna na shiga damuwa sosai. Nakan ɓata dare ina tunaninta. Nakan hana kaina sukuni saboda tunaninta ya shiga jinina. Ba komai. Saboda ita fa nake yawan zuwa gidan nan fa akai-akai.
Na fahimci haka tuntuni.
Bari dai kawai insha Allah bari zan mata magana insha Allah.
Babu damuwa. A jaraba.
To shikenan, bari in je na ganta a garden.
To shikenan. Eh ne.
Bari in je garden.
Tana waje. Babu damuwa.
To na gode.
Allah ya bada sa'a.
Amin amin. Allah ya bani sa'a.
Amin amin. Na ji daɗi gaskiya sosai.
Ta yau na samar wa zuciya muradinta. Gashi na samu haka zuciya ta kulli yaumin tana kwalla sanadin so, sanadin so, sanadin.
Assalamu alaikum.
Ka fito?
Wallahi. Wallahi akwai abin da ke damuna ne a zuciya dai na kasa haƙuri, na ce bari dai in zo in gaya miki.
Okay, ina jin ka.
Wallahi Husna, Allah ya jarabce ni da sanki. A dalilin zuwa na gidan nan akai akai kawai saboda in ganki ne. So ban san yadda zaki ɗau magana ba.
Ni dai gaskiya ba yanzu zan yi aure ba.
Wa za ya fidda ni?
Saboda ina karatu yanzu. Kuma kaga ba za a taɓa haɗa taura biyu a baki ba.
To a karatu ba hana soyayya, kuma hurumin soyayya daban, hurumin karatu daban.
Baka san karatun da nake yi ba ne?
Sanadin so, sanadin
To.
Misali to ko mu dinga yi kaɗan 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 har ki gama makaranta sai mu yi.
Ana soyayya kuma ba zan fara ba.
Sanadin so.
To ba matsala, na gode sosai.
Ni ma ka.
Sanadin so ki taɓan zuciya.
Eh, na fahimta.
Za ya fidda ni yau
To abin da nake so ka gane shi ne babu ta yadda za a ce a yi ma yarinyar nan aiki ba tare da an ajiye wani abu ba. To da ma dai ƙaramin aiki ne, kaga wannan babban aiki ne. To babu damuwa insha Allah. To shikenan. Allah ya sa an dace.
Wallahi tallahi ta ce ba ta so na. Wai yanzu ita ba soyayya ba ne a gabanta, karatu ne a gabanta. Wai Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Wai Allah ya bani wata.
To ni akan nata. Na tabbata dai ma karatu take magana ta kusa gama, kaɗan ya rage. Kuma ita ba miji a gare ta ba, bare ta ce akwai nauyi a kanta.
Ina ga fa dole sai ka je sai ka mata magana sannan.
Hakan ya fi da ka je ka same ta. To amma insha Allah za a samu mafita. Zan yi magana da ita yayar tata an jima. Za mu kira ta, za a san duk yadda za a yi insha Allah. Kar ka damu.
Dan Allah ka taimaka wa.
Kar ka damu. Ba damuwa insha Allah.
Sanadin so